To Malam Abdullahi, za mu je jamhuriyar Nijar ne. Idan muka je jamhuriyar Nijar ɗin, za a ji yadda ƙasar ta kulla wasu yarjejeniyoyi da ƙasar Chadi, wato a fannin inganta zamantakewa da haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin su. Tun daman dai cibiyar kasuwanci ta Nijar da Chadi na da kyakkyawar hulɗa, wanda kuma suka rattaba hannu tsakanin ministocin kasuwancin ƙasashen guda biyu da batun buɗe ƙaramin ofishin jekadanci na Chadi a Diffa da wani ƙaramin ofishin jekadanci na Nijar a wani yanki na ƙasar ta Chadi. Hakan zai ƙarfafa tsarin tare da kawo sauƙi a fannoni da dama. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko daga birnin Yamai.
Shi dai wannan batu na ƙarfafa hulɗa, musamman ma ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, batu ne da ƙasashen biyu da ma al'ummomin ke jiran ganin ya haɓaka, ganin cewa daman ƙasashen Chadi da Nijar akwai babbar hulɗa ta kasuwanci da ma ta fannin zamantakewa. Kuma da yake magana kan wannan batu, Honorable Mutari Usman, shugaban ƙungiyar tsaffin jakadodi da ƙananan jakadodi na ƙasar Nijar, ya ce akwai babban tasirin da ƙarfafa hulɗar zai yi, domin a wannan zamani kusan burin ƙasashen ya zama iri ɗaya na neman 'yancin kai da ci gaban ƙasashen.
Borno da kowa ya santa, ya kumshi Nijar da Chadi, Najeriya har zuwa Kamaru. Kenan kabilolin ɗaya ne, al'adu guda ne, kuma duk burinsu a yanzu na zamani guda ne na neman 'yanci na ƙasa, kuma neman ruhawa al'ummar su asiri, abin da za su ci su sha ba sai sun roƙa ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Chadi ya yi wannan bayani, akwai niyya da aka yi ta buɗe konsula na Chadi da na Nijar. Kenan ba mamaki za mu yi hulɗa mai kyau, a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a tsira tare.
A fuskar 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar, ta bakin shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta Nijar na Chambre de Commerce, Malam Musa Sidi, ya ce tun dama suna da kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, amma kuma farfaɗo da batun wannan hanya ta Sahara da za ta tashi daga Algeria ta bi zuwa Arlit, ta zo Zinder, ta kuma fice zuwa Diffa har ya zuwa ƙasar Chadi, katafaren tsari ne da zai baiwa harkokin kasuwanci damar bunƙasa tsakanin ƙasashen biyu.
Mu da Chambre de Commerce da na Chad dama muna da hulɗa. Bayan wannan ministrori sun sa hannu ga wannan takarda, mu za mu sarantar da abin da ake cewa gestion na corridor. Parce que vraiment da Chadi muna aiki sosai da sosai, kuma yau ma Chambre cikin ƙoƙarin da take irin wannan, mun ga Chadi abu ne da aikin zai kama hanya. Yanzu muna nan muna shirye muna gina ma douane, bureau de douane wanda bisa eka 10, wanda yake na zamani ne, inda motocin Chadi in suka zo ko na namu na Niger za su samu fili wanda yake isasshe ne, za su shiga kuma su aje kayan su cikin security, kuma su yi musu formality cikin security. Kuma buɗe wannan consulat za ta kawo lalle sauƙi ga abubuwa da yawa.
Shugabannin ƙasashen biyu sun yi maraba da ingancin dangantaka da ta 'yan uwantaka da ma abokantaka da kyakkyawar maƙwabtaka tsakanin Nijar da Chadi. Kuma cewar Farfesa Dukku Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, tsakanin Chadi da Nijar hulɗa tana da yawan gaske, har ma a fannin makarantu.
Kenan buɗe wannan consulat zai kawo sauƙi musamman wajen shiga da fita tsakanin ƙasashen nan biyu, inda ake tamaha kamar Hassan da Husaini ne, musamman wajen al'adu na gargajiya wanda ke haɗa ƙasan biyu. Kuma a wannan shekarun baya da sun ka shigo, akwai 'yan Chadi musamman masu yawa a nan Niger wanda ke zakuwa neman ilimi a wajen karatu, musamman in kun ɗauki jami'a ta Yamai da kuma babbar jami'a ta Damagaran a nan Zinder, inda muke ganin akwai ɗalibai masu ɗumbin yawa wanda ke zakuwa neman ilimi a nan cikin ƙasar tamu.
Ƙasashen biyu dai sun jaddada aniyarsu ta ƙara haɓaka cinikayya da batun samar da zaman lafiya da tsaro, wanda sai da shi ne ake samun ci gaba. Sannan Nijar ta sha alwashin ci gaba da samar da man diesel ga makwabciyar ƙasar Chadi kafin a samu kammala cikakkar yarjejeniya ta tsakanin ofishin kwastam na ƙasashen biyu, inda kuma a hannu ɗaya za a ci gaba da tattaunawa don cimma wani buri na gina bututun mai a tsakanin Nijar da ƙasar Chadi, da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen cimma burin girka katafaren tsarin nan na samar da wutar lantarki megawatt 5,200, ta yadda ƙasashen za su samu babban amfani a fannin makamashi. Salisu Bukari.
Allah saka da alheri, Militar Commando Fara a waya République de Niger. Eh, wannan ne ya biyu mota da kuka gani cikin motocin nan ne wanda ake cewa na leda, wanda ake busawa. Su ne wanda Union European jusqu'à Union Asie, ƙasashen Larabawa, jusqu'à America. Wannan ƙungiyoyi guda uku da kuka ji na gaya muku, akwai duka masu sa hannu ciki, wanda ake kwaso motocin koken-koken ana taimaka ma 'yan ta'adda yankin kotan Mali su shigo ta kotan Mauritani, ko su shigo ta kotan Gine, ko su shigo ta kotan Algeria, daga nan su wuce ke cikin Sahel. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko mun ɗauko engagement, Mun ɗauko fondation, mun ɗauko règlement au contrôle au recherche, vive l'armée militant commando para. Allah ya sa ana kama su ɗaya bayan ɗaya, ana kashe na kashewa, ana binciken ma na bincike. Yanzu wa'anga motocin wa'anda kuka gani, ba mota ɗaya ba ce, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba mota 100 ba, mota ta kai 1000. Kuma 'yan Azawad ne suke ba su, wai shi ne suke ba su, suna shigowa cikin Sahara. Da an shigo cikin Sahara sai a hiddo motocin. Motocin da mun hange su, mu militaire national, CNSP, AES, Alliance des États du Sahel, da mun yi recherche ɗin motocin, muka buga saruk saruk, sai mu gani wa'annan motoci ashe ba motoci ba ne. Sai da Allah ya taimaki FAMa, aka je aka yi bincike, aka kama bazu ɗin, sai aka gani ma wai ashe motoci ne wanda aka yi na leda, na kartana, na robobin banza. Wai ba don komi ba, don mu dinga tilla missile missile namu, muna tilla abin da ya kasance buma-bumai namu na jirage. Wai tunaninsu ta nan ma za mu yi asara. Saboda me yasa? Missile missile ɗin ba ƙaramar tsada ba gare su. Duk missile ɗaya yana da tsada, duk bam ɗaya tana da tsada. To wai shi yasa suke yi mamu wannan niya. Su kun ba san ba, mu ne uban missile, mu ne uwan missile. Allah ya ba mu uranium, ya ba mu zinariya, ya ba mu diamond, ya ba mu baƙin ƙarhe, ya ba mu aluminium, ya ba mu roba, ya ba mu karo, ya ba mu abin da ya kasance wannan niya abu wanda ake yin makaman duniya da shi, lithium, uwa uba ga uranium. Mu da ke da wa'anga abubuwan, menene har zai sa wai dan mu kashe maƙiyanmu mu ga tsadar makami? Ai makaman da buma-buman da za mu sayi mu yaƙi maƙiyan ƙasanmu, ba mu ganin tsadarsu, ba mu ganin tsadarsu. Nawa ne suke? Wannan dukan su ƙara bura uba su. Makamman mu za mu dinga fabrication ɗinsu, muna yin su mu fiye Nigerian. Vive l'armée bataillon commando para, mu za mu dinga yin su. Ai ba tun yau ban ba kuma ce ba, na maka wannan magana tun muna da shekara 1 da juyin mulki. To kere-kere wannan na jirage, na buma-buman wuta, na missile missile ɗin bala'i wanda za mu tsare Nijar, Nijar za mu yi su. Zancen ma mu je mu sawo sai terminé yana duk abin da Allah ya ce, babu abin da ba mu da. Abin nan da kuka ji mun zana muku na arziki duka akwai shi wanga yanki namu na Sahel. Don haka mu za mu dinga fabrication ɗin jiragen yaƙi, makamman yaƙi, motocin yaƙi, motocin hawa, caterpillar, diton, duk wani ƙarhe da kuka sani mu za mu dinga fabrication ɗin shi. Babu abin da Allah bai ba mu ba, komi ya ba mu. Don haka ba mu ganin tsada komi. Matasa muke so kowa ya tashi da kwana. Kwamandoji namu a ƙara concentration. Ɗan ta'adda a dinga kashe shi, kowane ne uban shi. Mai ɗumumuwa kan shugaban ƙasa ko kan soja ko kan malamai ko kan sarakuna na banza, a neme shi duk inda yake, kowane ne uban shi. In ba a kashe shi ba, a ci uwa ta soja baya kashi, garde baya kashi dan uban shi, kuma a kai ya daji, a je a tsara ƙasa da shi. Wanda aka samu yana ɗumumuwan banza shi kuma bisa kan ci gaban ƙasa, a ɗauke shi a kai shi dajin shinkafa, ya ta yi samu shekara 2 yana noman shinkafa a ƙasa. Wanda aka same shi kuma ɗan ta'adda ne, sai a dibi ta'addancin nashi a kashe ɗan banza. Ɓarawon dabbobi an same shi, a kama shi a kai shi daji, a baya tenue, a zamana tare da shi tsawon shekara guda ya tsaron ƙasa, ya san menene darajar Nijar da al'ummar Nijar, a ƙara eba tunanin sata rayuwar shi. Don haka Allah ka tabbatar mu da alheri, insha Allah. Vive l'armée militaire nationale, insha Allah.